Olórí ọ̀làlú aṣíwájú gbìyànjú àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
Kaji shugaban 'yan sanda na ƙasa, Sufeto Janar, ko? Ya ba da sanarwa dubunnan 'yan sandan da ya kwakwace daga gurin mutane masu son zuciya. Ya ɗauki maganar shugaban ƙasa ya kwakwato su, ya ce duk su dawo bakin aiki. Kuma yanzu 'yan sandan nan a take duk sun baro kowa, sun dawo bakin aiki. Aiki ba yaro ba babba.
Amma akan batun 'yan sandan nan fa akwai wata magana mai nauyi.
To, da aka yi me?
An ce duk wanda ya koyi karatu ba tare da saurare ba, dan Allah ya matsayin fatawarsa?
To, wannan ayin ya koyi karatun, ai tambaya yi aka gaya masa. Wanda ya koyi karatu ba tare da ya je ya tsuguna ya tambaya an koya mar ba, babu shi.
Wannan tsarin ba ku aiwatar da shi ba sai da gwamnati gomu. Me yasa a baya ba ku zo da irin wannan tsarin ba?
Laifi ne gumin in tai gumin wa mu yi gumin? Ai ba mu muka saukar ba ko? Me yake damun ka akan tsaro? Wace irin gudunmuwa kake barwa? Abin da muka samu kanmu a ciki yanzu, kowa dan sanda ne. Allah ka gyara mana ƙasar mu.
Yanzu idan na ga mutum ya zauna a cikin 'yar duhuwa yana shan wiwi, na iya kama shi a matsayin tunda ka ce ni ma ɗan sanda ne?
In ka tadda shi ma ka naɗa ma kafa ka turmushe shi ka nemi ɗauki, kar ka kama ya ma kai kadai, dan baka san irin abin da yake jikinsa ba. Yi ka kira mutane ku taru ku daddaure shi. Yanzu ba ƙaramin mugu ba babba, kowa duk wanda ya lalace ya lalace.
Kai na baba, kai na baba.
Allah wallahi, Allah ka gyara mana ƙasar mu.
Amma Alhaji Garba, baka tsoro duk lokacin da kaza ta dariya za a ce kwai ya gama jin kunya?
To, ni dai kaza dariya ban san ta ba, in ta yi ma ba ta da laifi ne a guri na ta yi a batta, tunda ni ba gani ma zan yi ba. Zan su tare dariyar su da kaza da zakara, ina ruwan wani. Abin da yake damun mu rayin tsaro, Allah ka tsare mana Najeriya.
Idan kura ta karɓi bashi a wajen rago, da me za ta biya kuma yaushe za ta biya?
Wannan su za a ritsa ya musu tambayar da kai. Su suke da wannan amsar, saboda ganganci ne ma kura to bai haɗa kaga. Wannan tashin hankali da kake haɗa ba za mu game da shi ba, ba ruwan mu.
Garba Kore ya sake zuwa da gaisuwa mai yawa musamman wajen 'yan Arewa, wanda ya ce sun fara gamsuwa da yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu yake zuwa da hanyoyin murƙushe matsalar tsaro musamman a yankin Arewa. Wanda ya bada misali da janye 'yan sanda daga masu ƙumbar susa domin sassarye saboda masu rusa ƙasa, wato sansanin rasa kunya ɓeran tanka, wanda ya ce abin jinjina ne.
To, abokin aiki, alhamdulillahi, ka ji shugaban 'yan sanda na ƙasa Sufeto Janar ko? Ya ba da sanarwa dubunnan 'yan sandan da ya kwakwace daga gurin mutane masu son zuciya. Ya ɗauki maganar shugaban ƙasa ya kwakwato su, ya ce duk su dawo bakin aiki. Kuma yanzu 'yan sandan nan a take duk sun baro kowa, sun dawo bakin aiki. Aiki ba yaro ba babba.
Ya ce yanzu haka 'yan sanda 11,556 aka janye daga cikin manyan mutane.
Ana kan janyewa ma, ka san akwai garda mu har yanzu. To, wannan aiki dai ba za a fasa ba. Tinubu ya ba da umarni, dole ne a kira ga jami'an tsaro su da su yi aikin da ya kamata. Kullum mu abin da muke gaya 'yan Najeriya, a yi addu'a, a yi addu'a, a yi addu'a, ita ce makamin mumuni. Ba mu da abin da ya wuce addu'a. In ka toshe nan, nan ma ɓallewa yake yi. To, al'amarin Allah haka yake tunda aka samu duniya.
Amma akan batun 'yan sandan nan fa akwai wata magana mai nauyi.
To, da aka yi me?
An ce duk wanda ya koyi karatu ba tare da saurare ba, dan Allah ya matsayin fatawarsa?
To, wannan ayin ya koyi karatun, ai tambaya yi aka gaya masa. Wanda ya koyi karatu ba tare da ya je ya tsuguna ya tambaya an koya mar ba, babu shi.
Ai an ce wannan tsarin ba ku aiwatar da shi ba sai da gwamnati gomu. Me yasa a baya ba ku zo da irin wannan tsarin ba?
Laifi ne gumin in tai gumin wa mu yi gumin? Ai ba mu muka saukar ba ko? Ai ka gani, ai kaga aiki ma ka dage kai aikin. Ai yana ɗaya daga cikin cika alkawarin da shugaba. Kowane irin shugaba ne a duniya. Mu abin da muke gaya mutane, kowa yadda cewa shi ma kansa ɗan sandan kansa ne. Kamar yadda Alasan Ado Dogo ya magana ko kamar yadda Tinubu ya yi kira. Kowa ya tuna wa da irin gudunmawa ya kirwa kan tsaro. Wacce irin gudunmawa kake bayarwa a kan tsaro? Duk ƙasar nan da ta shafi kowa ta shafi kowa, ba ƙasa ce ta mutum ɗaya ba. Me yake damun ka akan tsaro? Wace irin gudunmawa kake bayarwa? Kowa ɗan sanda ne. Abin da muka samu kanmu a ciki yanzu, kowa ɗan sanda ne. Allah ka gyara mana ƙasar mu.
Yanzu idan na ga mutum ya zauna a cikin 'yar duhuwa yana shan wiwi, na iya kama shi a matsayin tunda ka ce ni ma ɗan sanda ne?
In ka tadda shi ma ka naɗa ma kafa ka turmushe shi ka nemi ɗauki, kar ka kama ya ma kai kadai, dan baka san irin abin da yake jikinsa ba. Yi ka kira mutane ku taru ku daddaure shi. Yanzu ba ƙaramin mugu ba babba, kowa duk wanda ya lalace ya lalace.
Kai na baba, kai na baba.
Allah wallahi, Allah ka gyara mana ƙasar mu.
'Yan Najeriya dai sun ce abin da ya lalata abotar duhu da haske shine zai maganin ku kuma.
To, Allah ya kai mu, ayan dai muna da laifi Allah ba zai bar mu ba. Kaga harkar tsaron nan fa, duk mai laifi daga kan Tinubu zuwa kan mai magana iri na. Duk mai laifi wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Idan ma kana tunanin ka ci bulus, in dai ka kulla wata kullalliya akan rashin tsaro.
Kar ka dinga ɗaukar kaci bilis, wallahi ka ci nanai, wallahi abin da ka ci, wallahi sai ka dare. Dole sai ka yi, Allah ya maka hukuncin da duk abin da ka tanadar wa kanka shi zaka tarar. Aura na gobe kiyama au a gidan duniya, kowa sai ya gama da abin da ya yi.
Sanata Ali Ndume ya ce shi ma yana goyon bayan wannan tsari na shugaban ƙasa, ya kamata sanatoci da 'yan majalisa su ma a janye musu su ji yadda 'yan ƙasa ke ji a jikinsu.
Kowa ya koma da kowa yake, ai kafin zaɓen baka da ɗan sandan ko? Kuma bayan zaɓen dole zaka bar ɗan sandan, in dai ba laifin ka ne yawa ba, me za ka dinga yawo ma da 'yan sanda? Ina za su kai ka, ina za su tare ka? 'Yan sanda su je su yi aikin su, dan majalisa ka je kai aikin ka, halin kowa ya ƙwace shi.
Duk da dai na ji abin da 'yan Najeriya suka ce ba a yi wa makaho burga da idanu.
To ai shi ba ruwansa da shi tunda ya rasa shi. Sai abin da ka ya ko ina ruwanka da shi. Ka gani a rayuwa ta duniyar nan lokacin abu shi kan yi ko?
Eh.
Mu yanzu abin da yake damun 'yan Najeriya lokacin rashin tsaro ne, a samar da tsaro. A zo a tare a samar da tsaro, ba babba ba yaro, ba sarki ba mai unguwa, ba dagaci ba hakimi, ba talaka, ba ɗan sanda ba soja, kowa ya iya ƙoƙarin sa tsaro ya tabbata. In aka kwana biyu fa abin ya gagara, mutane ne za su fito da kansu tafi dajin nan, da kansu mutanen Najeriya.
To a nan ma cewa aka yi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya amince da kwamitin haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da ƙasar Amurka domin yaƙan matsalar tsaro. Aka ce dai a ƙarshe kun miƙa wuya kenan.
Kaga bakin rai bakin fama fa, kowa iya ƙoƙarin sa, Kabiru.
Amma Alhaji Garba, baka tsoro duk lokacin da kaza ta dariya za a ce kwai ya gama jin kunya?
To ni dai kaza dariya ban san ta ba, in ta yi ma ba ta da laifi ne a guri na ta yi a batta, tunda ni ba gani ma zan yi ba. Zan su tare dariyar su da kaza da zakara, ina ruwan wani. Abin da yake damun mu rayin tsaro, Allah ka tsare mana Najeriya. Allah ka
Ai abun mamaki gudun wahainiya tunda ba a saba gani ba, abun tsoro ne ba abun magana ba, Alhaji Garba.
To ai ta da sanda aka santa ai ko?
To ai shine aka ce in tana gudu wannan abun magana ne.
To ai wani abu ta gani in ka ga sa wahainiya tana sanda ai ba maciji a kusa. Amma maciji ka yunkuro ai za ta fita a guje, ita ma ta iya gudu in ta ga uwar bari.
Kai na baba, kai na baba.
To a duniyar nan waye huta ne? Kaga kwarin ba su huta ba, mutanen ba su huta ba, aljanun ba su huta ba, mala'ikun ba su huta ba.
Musamman ma dai aka ce wannan azaba da bakar kwarzaba ana shan ta ne ƙarƙashin wannan jagorancin naku na wannan kara.
Ba hali ba sai a canza ba? Ba ga dama nan ba ai kaga. Su fa mutane Allah ya riga ya musu hukuncinsa. Ya gaya musu fari, ya gaya musu baki, kai kaza ka samu kaza, ka bar kaza ka rasa kaza. Duk wannan in sallah zai samu aljanna da ikon Allah.
Sabani da ku da kuka ce a zaɓe ku zaka kawo gyara, za ku kawo da tsaro, duka kun kasa kwanji 'yan Najeriya.
Ai abin da muke kallon Tinubu cikakken shugaba. Ni iri na muna ɗaya daga cikin masu kallon Tinubu a matsayin cikakken shugaba. Tinubu ya cika shugaba tunda za a koka ya saurara, kuma za a nema ya yi, za a ce a kaza, a ce ba a son kaza, ya aikata kaza. Mu a gurin mu ai ba mu da korafi da Tinubu ko kaɗan.
To da yake kana magana korafi a nan kuma hukumar EFCC mai dagin mikiya ta gayyaci tsohon Antony Janar na lokacin Buhari, wato Malamin San ɗan jihar Kebbi.
To sai
Aka ce da alama tun da ya koma ADC shikenan shi ma kun ɗora mai kuringa sai abin da ya faru.
Ai sai mu ce Allah ya kiyaye ko? Mu abin da za mu iya cewa kenan, tunda ba mu da shaida a kansa ba za mu iya kare gwamnati akan wannan ba.
To amma na Garba, me yasa ake tambayar kura yadda take gudu amma ake mata dariya kuma in ta faɗi?
To rainin hankali ne, an raina ta ne, ai ba za ta yi gudu ba za ta faɗi ba, duk ba ni kaga. Duk rabu da irin wannan zai ce ka ƙyale shi.
To.
Idan an ce ana tuhumar mutum EFCC da ICC, IBC, ai sannan yi laifinsa ba mu sani ba ko?
Amma shekara 2 sai lokacin da ya koma jam'iyyar APC a jihar Kebbi yake takarar gwamna?
To in yanzu aka haɗa lissafi fa da safe dama aka ce da ka sauka a kama ka?
To.
Ai wani abin sai an zo da shaidu, wasu ma mutane ne dangin ka za su je su rubuto ƙara.
To fa.
Su ce mun gane Kabiru ya saci kaza ba nasa ba.
A'a, canza wannan kalma ba za ta hau kaina ba.
A to kai ma baka riƙe minista ba ai.
Eh.
Da wani ka riƙe babban mukami ne, ba misali ba ne, Allah ya hana misali ne.
Kuma ka rasa wanda za ka yi misali sai yaron ka?
To ai abu ganewa ba kusa da kai nake ba. Ni misali da kai kowa sai ya gane zancen yadda yake ko.
Ai ko da za a ban jan biro da an ga ta'adi da sai na fi tsulan biri barna.
Allah ya kiyaye, shi yasa ma ba baka ba dan ka je lahira kalau. Ai Allah yana son ka ba zai dora ma nauyi da yawa ba.
Kai na baba, kai na baba mai abun mamaki.
To mulki karaman azaba ce, Kabiru, a wannan zamani.
Amma ake ta neman sa ta kowace irin hanya ta kulumboto?
Eh to a neman duniya haka ake yin sa kamar ba za a mutu ba. Ba laifi ba ne wannan. A nemi
To da yake kana maganar mulki a nan mulkin ne kuma aka sa gatarin gwara aka sassabe da tahayyo dan Lami.
To dan Lami hayo namu?
Kwarai ma kuwa.
Allah sarki.
Yanzu Wike ya dakatar da sakataren ilimin bai ɗana Abuja, ɗan Lami Hayo, bisa bayar da umarnin rufe makarantu ba tare da ya nemo izini ba.
Subhanallah. To Allah ya daidaita su.
Eh.
Allah ya daidaita su. Allah ya
Shi ne ma aka ce in turo a maka jaje kai rashi.
A'a to Allah ya daidaita su ba dai za a ja baki na ba.
Saboda me ya kamata ka ansa wannan tambaya, yaya ka ji da jiki?
Neman sanadi wai an saki mahaukaciya ta ce a kula ni daman yaya bare yanzu.
Eh.
Ai neman sanadi kuke yi, ba za ku ji a baki na ba.
Kai na baba, kai na baba, ai an ce tun da aka dakata an ji kai shiru ba kai magana ba.
Allah mai hayo, Allah ya kiyaye gaba.
Yaushe za ka je jaje?
Allah ya kiyaye gaba dan Lami hayo, mu je Kabiru.
Na'am.
Mu je gaba da aikinka.
To anan kuma gwamnan jihar Edo Mr. Monday ya ce idan shugaba Tinubu ya kasa cin jihar da yake wakilta a matsayin gwamna, zai yi murabus ya bar wannan kujera, domin dai shugaba Tinubu zai dage kai shi fagen nasara.
Shine da Hausa muke cewa cin alwashi ko?
Eh.
Ya ci alwashi, to muna taya shi, Allah ya taimake shi ci nasara.
Baya jin furucin al'ummar jihar sa ne watakila.
Ah, ai mai hankali daban yake da mara hankali. Mu wannan mulki da kake kallo muna gano ina aka yi kuskure, muna gano ina aka yi daidai. Muna
To ya manta cewa idan tsuntsu ya bar igiya baya tsoron iska?
To da tsuntsu da igiya ma mai haɗa su, shi da ake tarko a kama shi. Ya tsallake igiya ba ya huta ba, ina ruwan tsuntsu da zarge.
Ai duhu baya tsoratar da masu basira, Alhaji Garba.
Kaga muna taya shi, Allah ya cika ma burinsa na alkhairi. Eh, muna taya shi addu'a, Allah ya cika ma burinsa.
Kai ka ga shan alwashi yake, domin duk ikirarin da 'yan Najeriya ke cewa 12 rana sun kai ku ƙasa warwan.
Eh, alkawari ne, yi yayin sa. Eh,
Wato wannan shine ina al'amarin nan, kifi ya nemi aiki a kamfanin wuta, kaga dole ruwa ya sha mamaki.
To da ma sannan ka ci tsire ka yadda takarda, sannan kare yake lashewa ai. Sannan wani abu yake kiyashi ma ya zo ya cire bansa ko Kabiru.
To Alhaji Garban, tambaye ka.
To tambaye ni Kabiru.
Idan kura ta karɓi bashi a wajen rago, da me za ta biya kuma yaushe za ta biya?
Wannan su za a ritsa ya musu tambayar da kai.
Eh.
Su suke da wannan amsar, saboda ganganci ne ma kura to bai haɗa kaga.
Eh.
Wannan tashin hankali da kake haɗa ba za mu game da shi ba, ba ruwan mu mu.
Kai na baba, kai na baba.
Don ga saka dawo zo ya ji ana kada ganga mafarauta, ba ruwan mu.
Ai ni na san akwai lokacin da rago zai zauna kan kujera don tabarma ta jawo shi.
To banda ganganci ma mai haɗa shi da kura? Kai da garin ku daban, garin su daban. Eh, mai haɗa kai ka san dai azalima ce ai ko rago.
Na baba, na baba. To ina kallon makalli Malam Nasiru El Rufa'i.
Mana na El Rufa'i ya karɓi kati.
Wannan ɗan kishin ƙasar nan dai na Kaduna.
Allah sarki.
Ka san ya ba Atiku, shi ma ya shiga jam'iyyar ADC domin kawo gyara.
To ka dinga bambanta 'yan kishin ƙasa da 'yan ɓata ƙasa.
Ban gane ba.
To ai El Rufa'i da yace sai ya hukunta 'yan sanda, mutumin da kullum ta Allah bai da aiki sai zargin wane ne baya son sa wane ba, ka ga duniya ta kare maka fa kowa zargin sa za ka yi.
Ban gane wannan al'amari naka ba.
Ai an ci Idi a caca, kana ji?
Eh.
Mai suna Idris aka ci a caca aka cinye ito, kowa ya ga yana da rai sai ya ce da ni kake, kawai sai dirka ma duka. Aka ce to wannan wani ta samu taban hankali. To ai irin ta ce take damun su. Ka san yi yanzu a Najeriya.
Eh.
Shi faɗa yake da kowa, ba ɗan sanda, ba soja, ba Road safety, ba yellow fever ma ran nan an ce akan titi yellow fever ya bada hannu ce ba zai tsaya ba.
Kai na baba, kai na baba.
Eh, an ce ka tsaya, ce ba za a tsaya ba.
Kuma ka san ina jin tsoron wannan al'amari a tare da ku.
Da kai man laifi ba ya kama zagin shugaban kasa, bai da aiki ya zagin shugabanni. Ka ji ba da ya karɓi katin abin da ya ce wai yan iska ko?
A'a na baba.
Baka ji abin da ya ce bane, ya ce yan kaza kazan nan sai mun
Kai dai aka ce kun firgita da tsarin su, muddin aka ce ga Atiku ga Nasiru El Rufa'i, sunan APC ga ta can an yi jana'izar ta.
Shi baya jin kunyar yara ba, baya jin kunyar mutane, duk inda ya je zai dirka her haka kurum sai zage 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 da komai. To a zai mu ce Allah ya sauke, Allah ya kai mu.
Ni dai na san zomo da damuna ba ruwansa da matsalar ruwa.
Mu addu'a muke musu irin waɗannan mutane, Allah ya sa su gane gaskiya, Allah ka sa su gane.
To da me za a rufe na baba?
Muna godiya ta musamman ga shi mai girma a shugaban 'yan sanda da ya bada sanarwar wannan abubuwa da ya gyaggyara ko tunda ya yi bayani da bakinsa aiko.
Za mu bincika mu fara gani a ƙasa, ba a ringa bada labari a takarda ba.
Sannan muna ƙara godiya da mutane musamman musulmanmu na arewa da suka haɗe wajen suturar mai girma malam. Allah ya gafarta malam. Allah ya gafarta malam, malam Allah ya gafarta masa da gafara.
Malamin malamai.
Eh.
Duk da dai na ji rasa kunya ɓeran tanka yana wasu maganganun bayan gida.
To ya ce me?
Ka ai ba zan iya maimaitawa ba, amma dai ba shi da da'a.
Ka ga duk abin da mutum ya faɗa fa haka yake shi. Karka
Wani kuma da awon malinta yake, wasu sakararru sun tsaya suna sauraron sa.
Kaga ka yi addu'a Allah shirya mana jama'ar annabi.
Amin dai na baba.
Eh, Allah shirya mana jama'ar annabi, duk kowa kalmar shahada yake yi aiko.
Sosai ma kuwa.
To ni abin dariya, sun yarda da Allah kamar yadda kowa ya yarda da Allah tsakanin su.
Kuma da harkar nan lalube ne a cikin haske, ba san wanda zai dace ba.
Eh, baka ji ma wani malami baran nan yana wata magana?
Eh.
Ya ce wai shi yana mamakin ma ya ji ana haɗa mutum yana haɗa roƙon Allahnsa da annabi.
A'a.
A'a, na ce masa to kai yanzu malam da kake wannan karambani a gurin wani dan masallaci ne irin na mai sallah matafin nan, kana ji? Sai na ce to malam, za a yi kiran sallah, me yasa ake haɗa da manzon Allah?
To fa.
Ai kaga ba mutane ne suka koya junansu ba, Allah ne ya bada umarni ko? To in ka roki Allah ka haɗa da nan, me laifinka?
To da ka faɗa mai wannan sai iya.
Sai shiru, ce to yanzu na fahimce ka kore, na gama karatu na kai min gyara.
Wato tun a kiran sallar sai an haɗa.
Eh haka, eh, a kiran sallah gashi an haɗa, amma ya ce wanda zaka roki Allah ba sai ka annabi ba.
A'a.
Haka suke kullum ta Allah neman laifin manzon Allah suke. Allah ka shirya mu jama'ar annabi.
Amin dai na baba, muna godiya.
Na gode Kabiru, abokin aiki.
Olórí ọlọ́nu aṣíwájú mi yẹn àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú lùlù ṣe ọlọ́tẹ̀.